Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. Ga cikakkun labaran rana, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce har yanzu gwamnatinsa ta fi baiwa sha'anin tsaro fifiko a kai. Wasu da ake kyautata zaton masu garkuwa ne sun sace tsohon shugaban hukumar masu yi wa ƙasa hidima ta Najeriya. Gwamnan jihar Borno ya yaba wa shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa amincewa da gyaran madatsar ruwa ta Alau. Adadin almajirai da suka mutu sakamakon gobara a Zamfara ya kai mutum 20. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis 7 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce har yanzu gwamnatinsa ta fi mayar da hankali kan sha'anin tsaro fiye da komai a ƙasar. Tinubu ya bayyana haka ne a yayin taro da kwamandojin rundunar tsaro ta haɗin gwiwa. Shugaba Tinubu, wanda ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya wakilce shi, ya yaba wa jami'an soji da sauran jami'an tsaron ƙasar bisa jajircewar da suke yi domin tabbatar da tsaro a ƙasar. A cewarsa, gwamnatin Najeriya a yanzu ta himmatu ne domin ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Tinubu ya kuma buƙaci sauran jami'an tsaro da su samar da sabbin dabaru domin ganin an ci gaba da daƙile matsalar tsaro a ƙasar. A yayin taron, babban hafsan tsaron ƙasa Janar Christopher Musa ya ce za su ƙara amfani da kayan aiki, ciki har da jirage marasa matuƙi, domin daƙile shirin 'yan ta'adda. A cewarsa, ko da dai sun samu nasarori masu yawa, ya zama wajibi su sake sanya idanu domin ganin an ci gaba da fuskantar ƙalubalen da ke gabansu. Wasu da ake kyautata zaton masu garkuwa ne sun yi garkuwa da tsohon daraktan hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima ta Najeriya. An yi garkuwa da Manjo Janar Maharazu Tsiga mai ritaya da wasu mutane a ƙauyen Tsiga da ke ƙaramar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Mazauna ƙauyen sun tabbatar da haka a yau Alhamis. 'Yan bindigan ɗauke da muggan makamai sun zagaye gidan tsohon daraktan hukumar a jiya Laraba. Wata majiya ta ce yayin harin mutane biyu mazauna ƙauyen sun jikkata, sai kuma ɗan bindiga guda da ya mutu sakamakon harbinsa da 'yan uwansa suka yi bisa kuskure. Zuwa yanzu jami'an 'yan sanda da gwamnatin jihar Katsina ba su ce komai dangane da lamarin ba. Ko da Matashiya ta tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Katsina, ya bayyana mana cewar yana cikin taro, haka zalika mun aike masa da saƙon karta kwana, amma har yanzu bai ce komai a kan lamarin ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da tsawaita dokar yin ritaya ga ma'aikatan lafiya. Shugaban ya amince da ƙarin shekara 5 ga likitoci da sauran ma'aikatan lafiya na Najeriya. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar likitoci a Najeriya, Dr. Manir Bature, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar yau, wato jiya, a Legas. A cewarsa, shugaban ya amince da su shafe shekara 65 suna aiki maimakon shekara 60 da suke yi a baya. Ya ƙara da cewa tuni ministan lafiya Farfesa Muhammad Pate ya gabatar da amincewar haka ga ta hannun ofishin ma'aikatan gwamnatin tarayya. Haka kuma an amince da biyan wasu haƙƙoƙin ma'aikatan lafiya a ƙasar.
Idan za a iya tunawa, likitoci a Najeriya na ficewa daga ƙasar sakamakon ƙarancin kulawa da gwamnatin ke ba su. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Muna damar bayyana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A madadin Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya, ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, na gayyatar dukkanin musulmin Najeriya baki ɗaya na kowace ƙabila da harshe domin halartar taron makaranta Alƙur'ani na Najeriya.
Radiyallahu anhu wa radwanu zalika liman khashiya rabba.
سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي فليسرك لليسر.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
قل هو الله أحد الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ووجد الله عنده فوفيه حسابه والله سريع الحساب.
Taron zai tara alarammomi da hafizai, ɗalibai da malamai, makaranta da marubuta littafi mai tsarki daga tsangayu da islamiyu na yankuna kuma na kowane harshe domin baje basirar baiwa da musulmin Najeriya ke da ita a ɓangaren. Kawar da bambance-bambancen aƙida da dunkulewar musulmi waje guda da samar da haɗin kaina daga cikin manufofin taron. Taron zai gudana ne a babban filin wasa na ƙasa wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaqur'anconvention.com domin yin rajista. Shiga yanzu ku yi rajista domin zama cikin masu karantawa ko rubutawa, ko kuma zuwa domin shaida yadda za a gudanar da taron. Alƙur'ani dai shine littafi ɗaya da ya zo da addini ɗaya kuma ga al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku sha'afa, wannan gurbi ne dai da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu haka agogonmu na nuni da ƙarfe 12 da mintuna 11 na rana. Yanzu labaran zai ci gaba. Wata gobara ta yi sanadiyyar mutuwar ɗalibai na makarantar allo guda 17 a jihar Zamfara. Wutar ta tashi ne a makarantar allon da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar. Wani shaidar gani da ido ya ce wutar ta tashi a ranar Talata da daddare kuma ta shafe fiye da wato awanni 3 tana ci. Sannan akwai wasu mutane 16 da suka samu rauni daban-daban baya ga waɗanda suka rasa rayukansu. Wani mazaunin garin da wato a labarin da muke samu a yau, wani mazaunin garin ya ce adadin waɗanda suka mutu ya kai 20 zuwa yanzu. Sannan an wato ɗaliban ba su samu ɗaukin gaggawa ba sakamakon halin rashin tsaro da ake ciki. A cewarsa, kwanan nan sai da masu garkuwa suka yi garkuwa da wasu mutane a kusa da ƙauyen da wato a kusa da garin da ke makarantar.
A kusa da wajen.
Tsakanin ne ba nisa ne. To kuma ana wannan kowane aka sai mutane suka ke zuwa.
Eh, tun yaushe wutar ta fara?
Ƙarfe 1.
Eh.
Ƙarfe 1 ta ana kowa da bayan wasu ba mutane ba su fito ba. Saboda kuma ba san ba sai tuwa mutane su kuma kusa da wurin.
Eh. Yanzu mutum nawa ne suka mutu?
Mutum 20. Mutum 20 ne a wani asibiti kuma akwai wasu wanda ba su mutu ba. Amma dai yanzu dai wanda muka da labarin mutum 20 ne.
Na.
Tuntuni shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalai da 'yan uwan waɗanda suka rasa 'yan uwansu, tare da shan alwashin cewar ya zama wajibi a samar da hanyoyin daƙile faruwar haka a nan gaba. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya yaba wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu bisa amincewa da gyaran madatsar ruwa ta Alau da ke jihar. Shugaba Tinubu ya amince da kashe naira miliyan 80,000 domin gyaran madatsar ruwan wadda ɓallewar ta yi sanadiyyar raba mutane da dama da muhallinsu. A wata sanarwa da mai baiwa gwamnan shawara kan yaɗa labarai Dauda Iliya ya fitar, Zulum ya bayyana jin daɗinsa tare da yabawa shugaba Tinubu, wanda ya ce aikin ba da za a yi zai haɓaka madatsar ruwan da kuma sake inganta ta. Sannan zai taimakawa manoma da masunta domin ganin an ƙara inganta harkokin noma a faɗin jihar. Madatsar ruwan ta Alau da ke Maiduguri ta ɓalle a ranar 10 ga watan Satumba na shekarar 2024, wanda hakan ya haifar da ambaliya a Maiduguri da wani yanki na ƙaramar hukumar Jere a jihar. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na rana daidai wannan lokaci da agogonmu ke nuni da ƙarfe 12:15 na rana. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar ne da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.